An haifi Gwamna Aminu Bello Masari a ranar 25 ga watan Mayu a shekarar 1950 a garin Ƙafur da ke jihar Katsina a yanzu. Ya yi makarantar firamare da ke garin Ƙafur, daga nan ya wuce makarantar sakandare ta gwamnati da ke Funtuwa. Bayan ya kammala karatun sakandare, daga nan ya wuce makarantar horon ma'aikata da ke Funtuwa. Daga bisani ya wuce Midlakes Polytechnic da ke garin London, inda ya yi karatun babbar difloma a ɓangaren tsabtace ruwan sha, wato Water Quality Control and Management, a shekarar 1982. Da ya dawo ƙasa Najeriya, daga nan Gwamna Masari ya wuce Administrative Staff College da ke Badagry a jihar Lagos, inda ya yi ƙara yin wata difloma a ɓangaren tsabtace ruwan sha. Masari ya fara aiki a ma'aikatar ayyuka a shekarar 1969 a matsayin jami'i mai kula da ruwa, daga nan ya koma hukumar da ke kula da ruwan sha, wato Water Board, a shekarar 1991 a matsayin babban jami'i. Daga nan ya zama kwamishinan sufuri, gidaje da ayyukan yi a shekarar 1991 zuwa 1993, sai kuma ɗan majalisa mai wakiltar Malumfashi da Ƙafur, inda ya zama kakakin majalisa a shekarar 2003 zuwa 2007 a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. A shekarar 2011 Masari ya yi takarar gwamnan jihar Katsina, a inda bai samu nasara ba ƙarƙashin jam'iyyar CPC. A shekarar 2015 Masari ya sake tsayawa takarar gwamnan jihar Katsina, inda ya samu nasara a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Yanzu haka Gwamna Aminu Bello Masari shine gwamnan jihar Katsina mai ci.